Wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau darasinmu zai ɗauki wani take ne: tarbiyyarki tsiran al'umma. Tarbiyyarki tsirar al'umma. Muna ganewa? Tarbiyya, idan muka duba, in an ce tarbiyya, me ake nufi da tarbiyya? Yawanci idan aka ambaci kalman tarbiyya, abin da muke dubawa shine muna duba tarbiyyar da ake wa yara ƙanana, shine muke dubawa. Daga zaran an ce miki tarbiyya, abin da ƙwaƙwalwanki da hankalinki zai fara zuwa shine kan 'ya'yanki da zaki musu tarbiyya. A tunaninki su kaɗai suke buƙatar tarbiyya. Tarbiyya wani yanayi ne wanda da ke da ni ba za mu taɓa tsira a kai ba har ran da za mu koma cikin kabarurkanmu. Wannan tarbiyya da muke magana, ya kamata mu gane cewa da shi muke riƙe guziri mu tafi. Idan tarbiyya ta samu matsala, to tabbas guzirinki na lahira ya samu matsala. Idan baki gane wannan ba, to tabbas kina da matsala. Wannan al'umma, Allah subhanahu wata'ala ya ce kuntum khairan ummatin ukhrijat lin-nas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin al'umma, mutane da aka cire daga cikin al'umma. Mafi alkhairi, duk al'umman da aka cire ba a taɓa yin al'umma irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mu ne mafi alkhairi da aka cire. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan shine bambancin. Daga zaran kin fita daga wannan layi, to kin koma wani abu na daban. Allah subhanahu wataala dan ya gaya mana cewa an turo mana fiyayen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ja ragamar tafiyar, ya koya mana, kuma bai ban mu ba, ya cika alƙawarin Allah. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Allah ya ce ya ku wa'anda kuka yi imani, ya ku wa'anda kuka yi imani, Allah ya ce ku tsiratar da kawunanku da iyalanku. Ana taba tsiratar da kawuna da iyalai babu tarbiyya? Zai yiwu? Ba za ki taba tsiratar da kanki ba, ba za ki taba tsiratar da iyalanki ba, mijinki ba zai taba tsiratar da kansa ba, ba zai taba tsiratar da iyalansa ba. Tabbas sai yana da tarbiyya. Muna ganewa? Ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Wannan wutan da ake magana, makamashinta mutane ne da duwar watsu. Mun gane wannan? Makamashin wannan wutan da ake magana mutane ne da duwar watsu. Su waye mutanen? Su waye mutanen? Allah wa iyaz billah, Allah ya tsare mu. Wannan yana gaya miki wanda baki da tarbiyya, baki bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, shi yake gaya miki. Muna ganewa? Makamashinta mutane da duwar watsu. Masu tsaron wannan wuta da ake magana mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Abin da ya kamata ki gane, ki tattara hankalinki wuri ɗaya, ki natsu ki gane shine wannan wuta da ake magana, wutan jahannama, wuta ce wanda Allah subhanahu wataala ya hura ta shekara 3000. Yinin lahira, yinin lahira daga kamar misali fitowar alfijir na duniya zuwa faduwar rana, ba shine yini ba? To yini na lahira shine shekarun duniya 1000. Shekarun duniya 1000. Mun gane? Wutan jahannama Allah ya shekaru 3000 yana hura ta. Shekaru 1000 na farko Allah ya hura wutan jahannama tana me? Tana jajazir. Shekaru 1000 na biyu aka hura jahannama tana mai farafat. Shekaru 1000 na uku an hura jahannama tana baƙaƙirin, sashin tana cinye sashinta da kanta, ta kai ƙaran kanta gaban Allah subhanahu wata'ala. Tana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake ta ta numfasa, saboda sashin tana cinye sashinta, wutan ma sashin tana cinye sashinta. Allah subhanahu wata'ala ya yi mata umarni da ta yi numfashi sau biyu kacal a shekara. Wannan zafin da muke ji idan ya yi tsanani.
Numfashin jahannama ne. Sanyi hunturu idan yayi, numfashin jahannama ne. Idan muka lura, shi yasa cututtuka suka yawa a zafi da lokacin hunturu, akwai cututtuka daban-daban a ciki. Muna ganewa? Wannan wutan Allah subhanahu wataala ya ce mu tsiratar da kawo mana wannan wuta. Ki sani in sani, mala'ikun da ake magana mala'iku ne farfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Ki sani, idan kin yi mai kyau kin yi wa kanki, idan kin yi mummuna kin yi wa kanki. Sai ki duba cikin gata da ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi mana a matsayin mu na musulmai. Gata da ni'ima, an mana jiki na rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya mana a matsayin lauyan mu, a matsayin mai kare mu, ya sa mace ta zama kayan ƙarau, ta zama precious, ta zama mace mai mutunci mai daraja, saɓanin lokacin jahiliya da ba za a baki gado ba, saɓanin lokacin jahiliya ba a maganan sadakinki, saɓanin lokacin jahiliya haila ma ba a mutunta ki, ba za a baki abinci ba, ka za a wulaƙanta ki. A lokacin jahiliya ba ki da ikon zaɓen mijin da kike so. A lokacin jahiliya laifi kawai idan kika yi, kina laifi, za a fitar da ke rana tsirara, a aske gashin gira, a aske gashin kanki, a tsayar da ke a rana. A lokacin jahiliya ba a ƙayyade mata da za a aura, yanzu muna ƙayyadewa. Allah subhanahu wataala ya ƙayyade a aure huɗu. A lokacin sai kiga kishiyoyinki 30, 40. A lokacin jahiliya ba a haramta auren muharramai, sai kiga ɗa yana auren uwarsa, sai ki ɗa yana auren uwarsa, uba ne zai mutu ɗa ya ci gaba da gadon uwarsa. Za ki ga a ƙanne ne da yawu kwamacala iri-iri, babu tsafta, babu komai. A lokacin mace idan an haifi ‘ya mace a lokacin abin kyama ce. Allah yana cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha zallat wajhuhum muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'in ma bushira bi ayumsiku ala huna ayumsiku ala huna am yadsuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yakumun. A lokacin fa in aka je aka samu namiji misali yana zaune a majalisi, sai a ce masa an yi ka an haifa maka ya mace. Yau ga yanci na musulunci, mun taso nan mun zo nan gurin, a nan muka zo, yanzu motar mu ta kafe, amma ku gan mu mun zo nan. Mutunci da kima na musulunci, haka aka zo aka taya mu saboda wannan dangantaka na musulunci da mutuntawa, haka aka taya mu. Yanzu ga mu nan mun iso, gashi nan mun zo mun same ku kuma kun cika masallaci. Yau dangantaka da mutunci saboda wa muka zo? Saboda mata yan uwan muka zo. Mace ce ni na zo, mata ne yan agaji, ga kuma mata a cikin masallaci. Wannan mutunci ne da kima da musulunci ya mana. To lokacin idan aka haifi ya mace, ana haifan ya mace, namiji zai koma gefe ya turnuƙe fuska, a mishi albishira ce, a Malam Adamu, matarka fa ta haifi mace. Sai ya koma gefe, jikin shi ya fara bari, bakin ciki kamar zai kashe shi, ya koma ya fara tunani tunani, wannan macen ko in je in ci gaba da azabtar da ita inda aka saba, ko in je in binne ta da rai yadda aka saba. Ce wannan makoma yayi muni. Muna ganewa? Wannan ita ce mace. Allah subhanahu wataala ya gaya mai, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, in ji Allah, mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, don ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Cewa ai maza ne suka fi mata? Cewa ai mata sun fi maza? An faɗa haka? Kin ji an faɗa? Ɗazun na shigo ina jin malam yana ta maganan ilimi, yana ta maganan neman ilimi a musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana talabal ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimati. Haka ne, neman ilimi farilla ne akan dukkan namiji da ya mace, farilla ne dole. Ki sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ajahilu mayyitun walau kana hayyun. Jahili matacce ne ko da yana raye. Jahili, in an ce ma mutum jahili, matacce ne ko da yana raye. Ki duba ki gani, idan yanzu in kika kwanta kika mutu baki nema ilimi ba, baki da hujja a gaban Allah. Muna ganewa? Baki da hujja. Wannan tarbiyyar da musulunci ya koya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wace ce ya mace. Mun gane wace ce ya mace. Macen nan mu gani, don a gaya miki kina da muhimmanci, kina da kima, kina da daraja. Muna ganewa? Mace, don a gaya miki kina da muhimmanci, kina da kima, kina da daraja. Ke ba ballagaza bace, ke ba banza bace, kina da daraja saboda zaki ɗauki ciki, zaki haifi 'ya'ya, zaki musu tarbiyya. Namiji yana buƙatar nutsuwa da ke.
Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. In ji Allah, daga ayoyin sai halicci mace daga jikin mijinta.